Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Su ne Sila kashi na 14. To ni dan na faɗa, ai ba ina nufin da gaske hakan ta fa. Dukan da ya kai bakinta ne ya sa ta haɗe sauran maganar tana kuka. Wallahi akan Alhaji Umar, in har biki hankali ba Zainab, zan iya yafe wa duniya ki. Banda zuciyarki irin ta kafirai, a'a malam, a'a malam. Wallahi ba za ka yi wa 'yata baki akan wani banza ba wanda daga sama ya ganta. Haba. Wannan masifa da mai kama. Yarinya ta ce ba ta so, ka sa ta dole ta aure shi. Duk hakan bai isa ba. Yar uwarsa ta nemi cin zarafinta, kuma ka ce kar ta zo gida. To ina kake so ta tafi? Ko gata ne ba ta da shi? Nuna sai shiga yi daga ke mai zugatan har ita sakar yau. Wallahi summa tallahi akan wannan auren zan iya yi muku hukuncin da zai matuƙar gigita ku. A hayye, yo malam, hukunci na yaushe kuma akan wannan auren? Ina har saki na kai. A yanzu ma ta ka ce hakan za ka yi, to sai me? Dama an ce ne dole sai da kai zan rayu? Ai wallahi ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba. Ke tashi mu tafi ɗaki. Aure ne kin gama shi. Babu wanda zai sake tilasta ki zama da wanda ba kya so. Haka kawai a janyo miki shiga ibtila'i? Ba za a bar ki ma da rashin son ba har sai an ƙara miki da ƙage da ƙiyayyar dangin miji. Ina wallahi da sake. Ta janye ta suka shige ɗaki suka bar shi tsaye a wajen kamar icen da aka dasa. Ya jima a wajen kafin ya shiga ɗakin shi. Likita ne tsaye a kansa, dukkan iyalansa sun yi cirko-cirko. Ka yi haƙuri Alhaji, ka bari ko zuwa jibi ne a ga yanayin jikin naka. Amma sallama yau yau ba zai yiwu ba. Ba fa zan iya zama ba, ku bani sallama ko kar ku bani tafiya zan yi. Ni da na san wannan abin haushin zan tarar. Wallahi da ba zan dawo kawo abinci ba. Sai dai Ilham ko direba su kawo. Kawai dan yarinya ta yi tafiyarta inda ta so, duk ka bi wani ka ɗaga hankalinka, ka ɗaga mana namu. Ko kallon wajen da take bai yi ba, sai ƙoƙarin cire kalular da ke manna a hannunsa yake. Bari na cire maka, kar ka ji wa kanka ciwo. Amma ka sani ko mai ya faru laifin kanka ba namu ba. Na karɓi hakan. Umar, ka yi haƙuri zuwa gobe. Tun daga Amir sai ya sake fita nemo ta. Kuma ma ko ka bar asibitin ina za ka nufa saboda Allah fa? Hajiya ki yi haƙuri, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba ko da na zauna ɗin. Ita ɗin amana ce na karɓo a wajen iyayenta. Idan har wani abu ya same ta, tsakani ga Allah me zan faɗa wa iyayenta? Allah ya kyauta. Ni na rasa wanne irin so kake yi wa yarinyar nan wallahi. Mu je ku ajiye ni a gida, ba zan iya da wannan kayan haushin ba. Don Allah ki fahimce ni Hajiya. Ita ɗin kaga, ni fa ban ce wani abu ba. Ubangiji Allah ya bayyana ta, ya taƙaita wahala. Kai kuma Allah ya tsare gaba. Tunda jikin da sauƙi alhamdulillah. Ta kai duban ta ga Hafsat tana faɗin, mu je ku ajiye ni. To, bayan an ba su sallama suka fice gaba ɗaya zuwa harabar asibitin wajen ajiye motoci yana dafa da Amir. Sai suke gefen mota za su shiga ta ce, Amir, ba shi ɗin motar ka, ka zo mu tafi a motata tun da shi ta shafa. Momi, ta zai iya tuƙi bayan bai da lafiya? Zai iya mana tun da gashi har ya sa an bashi sallama. Murmushi ya yi kafin daga bisani ya ce, a taimaka a ara mini yaro na mu tafi tare. Har za ta yi magana sai kuma ta yi shiru kawai. Ta buɗe mota ta zauna mazaunin direba. Dadi, ko na zo mu tafi ta. Kallon da Hafsat ta watsa mata ne ya sa ta yin shiru ta buɗe gefen mai zaman banza ta zauna. Hajiya ta zauna a baya. Sai da suka tafi sannan ya shiga motar Amir suka bar asibitin. Ina za mu tafi Dadi? Shiru ya yi a ransa yana tunani ina ma to zai ce ta ina zai so nemanta. Kira shigo wayarsa kai duban sai ga wayar ganin waye ya sa zuciyarsa dukan uku uku. Sai da kiran ya tsinke sannan ya bi bayan kiran. Hello, barka da wannan lokaci Alhaji. Yauwa baba, fatan an wuni lafiya. Lafiya lau. Ashe auna arziki kai. Fatan dai jikin da sauƙi, ba a samu rauni sosai ba. Fuskarsa cike da mamakin ya aka ya sani ya amsa masa. Alhamdulillah da sauƙi sosai. Madalla, Allah ya ƙara sauƙi ya kuma tsare gaba. Dama na kira ne na baka haƙuri akan irin shirman da Zainab ta yi ma. Na kuma faɗa ma tana nan ta zo gida.
Ajiyar zuciya ya yi kafin daga bisani ya ce, "Alhamdulillah, wallahi hankali na ya tashi sosai na rashin sanin ina ta tafi. Yanzu haka muna hanya, ina tunanin ta ina za mu duba ta. Alhamdulillah, fatan dai ta isa lafiya." Lafiya lau, don Allah ina mai ƙara baka haƙuri. Haba, ba komai wallahi. Insha Allah gobe zan shigo sai mu yi magana. A'a, kai da baka da lafiya, ni zan kawo ta da kaina da yardar Allah, gari na wayewa za mu fito. Bana kuma son musu. Na gode, Allah ya ƙara girma, Allah ya kawo ku lafiya. Bayan sun gama wayar ya kai dubansa ga Amir yana faɗin, "Mu je gida, ashe garinsu ta tafi, mahaifinta ne ya kira. Daddy, zan iya faɗar wata magana? Ranka ba zai ɓaci ba?" Kiɗa masa kai ya yi alamar e. "Ka yi haƙuri, amma har ga Allah ban so a ce ka auri wannan ƙaramar yarinyar ba. Ko fa sa'ar Ilham ba za ta yi ba. Ni ko auren za ka yi Daddy, da sai ka auro babba, ba wai yarinya ƙarama ba. Ta zo tana ta yi ma rashin mutunci, kuma idan mun ce za mu biye mata, a ce mun yi wa matar ubanmu rashin mutunci." Dariyar mara sauti yayi ya ɗan bubbuga kafaɗar Amir kafin daga bisani ya ce, "Shi aure muƙaddari ne, babba ko ƙarama. Ban da niyyar ƙarin aure kwata-kwata a rayuwata, da mahaifiyarku kaɗai na yi niyyar ƙare rayuwata. Amma da yake akwai ƙaddarar zan ƙara aure kuma da ita wacce kake kira da yarinya, sai Allah ya yi ikonsa a kai. Ba na son kana irin wannan tunanin ko kaɗan, domin abu ne da babu haramci a cikinsa. Kuma na san yarona ba iya ilimin boko kaɗai na bashi ba, har da na Muhammadiyya. Sannan ka sani ko me za ku gani ku ji, ba zan taɓa jin daɗi ko lamuntar a ce kun sa abin a ranku ba, bare har ku ce za ku mayar da martani, ba zan ji daɗin hakan ba. Shikenan, ka yi haƙuri, na kuma fahimce ka. Kar ka damu, fata na dai ku ɗauke ta tamkar uwa. Saurin kallon sai kafin ya janye ya mayar da duban shiga hanya. Kar ka ce za ka duba ƙanƙantar shekarunta, matsayin da ta taka za ka duba. Wace ce ita a wajen mahaifinka? Don haka ku mutunta ta a gabana ko bayan idona, ita ce alfarmar da nake nema ko bayan ba raina. Ɗaya hannunsa ya sa ya dafa hannun Daddy yana faɗin, "Insha Allah ma kana raye Daddy, in dai hakan ne farin cikinka, na yi ma wannan alƙawarin." Riƙe hannunsa yana murmushi ba tare da ya ce da shi komai ba. Kwance yake akan gado, idanunsa akan Hafsat tana kwashe kayan da ya cire. "Wake lafiyarki kuwa? Da na yi me? Gaba ɗaya na rasa gane kanki, sai wani cin magani kike. Faɗa mini menene matsalar?" "Matsala ko babu, me ya shafe ka? Ba kora ta kai daga wajenka ba saboda ƙaramar yarinya duk ka susuce ba ka ganin kowa da gashi sai ita." Hannu ya miƙa mata alamar ta zo, kawar da kanta tai. "Don Allah," ya faɗa cikin magiya. Zama ta kusa da shi, riƙo hannunta yana ƙoƙarin sanya idanunsa cikin nata, ta kawar da kai. "Ki haƙuri, ba na ce ku tafi ba ne saboda na tozarta ki ba. Kuma ni dai biki ji na faɗa da bakinki wata tafi ki ba. Amma dai ko me, na karɓi laifina na kuma tuba, ki haƙuri. Amma na ce ai ki yi haƙuri, don haka in dai har kin haƙura to babu sauran ƙorafi kuma." Ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "Shikenan, amma dai za ka koma asibitin ko? Likita zai dinga zuwa yana duba ni, kuma idan har na ga da buƙatar zuwa asibitin sai na je." Miƙewa ta yi tana faɗin, "Bari na ɗauko maganin da za a shafa ma a ƙafarka." Zainab ce zaune makure jikin bango, mama tana daga gefe. Kawai saboda ita ba ta da gata su koro ta ba tare da sun zo sun ba da haƙuri ba, sai ka ce wai ta shirya ka mayar da ita. Ai wallahi ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa, babu inda za ta tafi. Sai na ganin tsakanin ni da ke waye mai iko da ita. Ke maza tashi mu tafi. Don Allah baba ka ƙyale ni. Wallahi ba na son shi, idan na koma zan iya mutuwa. Damuwa za ta iya sa zuciya ta rugurgujewa. Idan ta rugurguje ta haɗa har da gangar jikinki. Amma tabbas yau in dai ba gawa ke alwashi ba, a gidanki za ki kwana. Riƙe ƙugu ta yi tana faɗin, "Sai na ga yadda za ka fita da ita daga gidan nan. Wallahi mudan ki shiga hankalinki. Kar ki tunzura ni ki sa na yi hukuncin da ban shiryawa ba. Malam, da an yi magana sai ka ce hukunci. To ka daɗe baka yi ba." Kai duban sai ga Zainab. "Za ki tashi mu tafi ko kuma sai na haɗa daga ke har uwar taki na sallame ku?" Da sauri ta miƙe. "Ina za ki? Dawo ki zauna. Idan ya sallame mu sai me? Ai wallahi har a wajen Allah baki da laifi, dan babu inda aka ce a yi wa yarinya auren dole. Ke haƙuri, Zan bi shi mu je. Ba zan so wani abun ya same ki ba sanadiyyata. Idan na je na mutu, ba shikenan kowa ma ya huta ba? Duk yadda mama ta so ta zauna taƙi, hijab ta sa ta bi bayan shi tana mai ba ta haƙuri. A fusace ta zauna kan kujera sai huci take. Dukansu suna zaune a falon Alhaji Umar ya kai dubansa gaba yana faɗin, "Ka daina bani haƙuri, ni ne ya kamata na baka haƙuri. Sun samu saɓanin fahimta ne da yayata. Insha Allah hakan dai ba za ta sake faruwa ba. Ko mai tai mata ai daidai ne, don ko ni ne zan mata fiye da hakan ma. Ka nemi jifa'i kan mutum saboda ba ta da wayo da hankali, kar ka damu, kawai zuwan abin ne, amma wai ba maganar ce ta sa hakan ya faru ba. Allah dai ya kyauta kawai. Allah ya maka albarka. Yadda kake ta ƙoƙarin haƙuri da halinta, sai dai na ce Allah ya saka maka da alkhairi. Ke kuma," ya dawo da dubansa gare ta, "ba zan ce ki daina abin da kike ba, tunda kunnen ƙashi ne da ke. Amma tabbas ki sani idan har kika ƙi ji, tabbas ba kya ƙi gani ba." "A'a, a yi haƙuri, wannan duk ƙuruciya ce, za ta daina ne." Miƙewa ya yi yana faɗin, "Ƙuruciya ko hauka? Zainab ai ta wuce a kira ta da mai ƙuruciya. Allah dai ya baka haƙuri. Kar da tafiya za ka yi?" "Eh, ina so in shiga gida cikin lokaci." "Ka bari zuwa gobe sai ka tafi." "Ina, yau a gida zan kwana insha Allah. Allah dai ya baka lafiya ya kuma tsare gaba." Tare suka fito suka bar ta. Bayan hannu ta sa tana share hawayen fuskarta. Na dai gama fahimtar baba baya sona. Idan ma mutuwa zan yi ko a jikinsa, ta yi kwafa. Tun bayan fitar su take jiran dawowar shi ta sauke masa kwandon masifar da ta yi masa tanadi, sai dai shiru ba amo ba labari har dare. Hakan ta gaji da jiran shi ta kwanta barci. Sai dare sosai ya dawo gidan ya samu ta yi barci, har ya juya zai fita daga ɗakin ya fasa, ya dawo ya zauna gefen gado tare da ajiye ledar da ya shigo da ita yana kiran sunanta. "Zainab, Zainab." Buɗe idanunta ta yi cikin magagin bacci. "Menene kuma?" "Na san biki ci komai ba, ki tashi ga abinci nan. Idan kin ci sai ki koma ki kwanta." "Wani uzuri ne ya riƙe ni, shi yasa ban dawo gida cikin lokaci ba." "Ni to me ruwana idan ma tabbata kai a can?" Da murmushi a fuskar shi ya tashi yana faɗin, "Yi haƙuri dai, ki tashi ki ci abinci, kar ki kwanta da yunwa don Allah." Banza ta yi masa har ya fita bata ce da shi komai ba, sai ma gyara kwanciyarta da ta yi. Da safe ta tashi bayan ta yi wanka ta fito falo, a tunaninta ya fita, sai dai tana zuwa falo ta samu yana goge-goge. Kallo ɗaya ta masa ta kawar da kai tare da juyawa za ta koma ciki. "Dawo ki zauna abinki, ba jimawa zan fita. Dama na ga gidan duk ya yi ƙura, shi yasa na tsaya na gyara miki tunda Hansa'u shiru bata dawo ba. Ina ga zan tuntuɓe su, idan har ba ta da lokaci sai na nemo miki wata 'yar aiki, zai fi zaman ki ke kaɗai." Kuma bata ce da shi ba, bata kuma tafi ba. "Na ga biki ci abincin da na kawo miki ba, gashi can a dining na ɗumama miki." Daman yunwar gaske take ji, don haka ba musu ta nufi dining ta cika cikinta ta sha ruwa. Can ta ji yana salati da ƙarfi, da sauri ta kai dubanta wajen da yake tsaye. A tsorace ta je wajen, yana durƙushe gefen kujera jini na zuba. "Sannu, garin ya ka fama ciwon goshin naka?" "Tsautsayi ne kawai, zan wuce na zame da santsin ruwan da na goge tiles. Ashe wajen da damshin ruwa bai gogu ba, shine fa na buge jikin kujera." Janye hannunsa ta yi da ya dafe wajen. "Jini fa ke zuba, tashi mu tafi asibiti." Kallonta yake yana jin wani irin yanayi a zuciyarsa, bai taɓa tsammanin ganin tausayawa da kulawa daga gare ta ba. Sai dai ga mamakinsa kuka take. "To me abin kuka kuma? Ba fa sosai na ji ciwo ba. Kalli yadda jini ke zuba fa, mu tafi asibiti." Yanayin maganar tata sai ya masa kamar shagwaɓa take yi masa, hakan ya sa duk jikinsa ya saki. Ji yake kamar ya janyo ta jikinsa, sai dai tsoron kar ya nuna zaƙewarsa ya ɓalla ɓalli ya sa ya haƙura yana ƙoƙarin miƙewa. "Bari na kira likitan a waya sai ya zo. Ƙafar nan tawa har yanzu ciwo take. Ɗan yawon da na jiya tana mini ciwo. Ko aikin nan dan dai gidan nan yana son shara ne ya sa na jure na yi." Kasa magana ta yi har ya tafi ɗakin shi. Tausayinsa ya rufe zuciyarta ganin yadda yake ɗingisawa, sai take jin haushin kanta. Ko mai ya faru ni ce sila. Da ban masa wannan mummunan addu'ar ba da wataƙila hakan ba ta faru ba. Zuwansa ne ya katse mata zancen zucin da take.
Na kira likitan, yanzu zai zo. Ya faɗa yana goge jinin da yake fuskarsa da wani farin kyalle. Tashi ta yi tana ɗauke ruwan da ya goge-goge. Ki bar shi, zan ɗauki. Ka zauna kawai, kafin ya zo zan ƙarasa gyarawa. Duk zirga-zirgar da take yi idanunsa na kanta. Tana gama gyaran ta dawo ta zauna nesa da shi. Ya buɗe baki zai yi magana, kira shigo wayarsa. Kai duban sai ga wayar kafin daga bisani ya kalle ta. Ki tafi ɗaki, likita ne ya zo. Barin falon tai ta koma ɗaki ta kwanta. Har barci ya soma ɗaukar ta, ta ji yana kwala mata kira. Tsaki ta yi. Kare gana ɗin sake masa ya ce fa zai kawo mini raini. Kamar ba za ta ba, sai kuma ta tashi ta fito, ta samu yana waya. Zama ta akan kujerar da take gefen shi, idanunta akan TV tana kallo. Ba zan fito ofis ba yau gaskiya. A'a, jikin da sauƙi. Likitan dai ne ya ce na zauna waje ɗaya har na sake samun sauƙi. Ya ɗan yi shiru kafin daga bisani ya ce, amin, na gode sosai. Ba damuwa, sai ka shigo ɗin. Bayan ya ajiye wayar ya kai dubansa gare ta, fuskarsa a sake. Kar da ya barci kike? A'a, ko za ki taimaka ki ɗauko mini magani a ɗaki? To, ta faɗa tana miƙewa. A ina suke a ajiye? Ki duba durowar madubi ta tsakiyar. Kanta kawai ta gyaɗa. Jim kaɗan ta dawo riƙe da maganin bayan ta ajiye masa, ta je wajen firij ta ɗauko masa ruwa marar sanyi ta kawo masa. Na gode. Zama tai tana ci gaba da kallo. Yau Amir zai kawo miki sabuwar wayarki. Kasa ɓoye murnar ta tai, dama ta gaji da zama babu waya. Na gode. Ba godiya tsakaninmu, ya faɗa yana ɓallan maganin. Bayan ya sha ya kwanta akan doguwar kujera tana kallon shi kuma idanunsa na kanta har barci ya awon gaba da shi. Washe gari tana kwance akan kujera tana duba wayar da ya siya mata, ta ji tsayuwar motarsa. Faɗuwar gaba ta ji har ta tashi za ta tafi ɗaki, sai kuma ta koma ta zauna. Me ma zai sa na damu tunda ba a nan zai wuni ba, yana ɗaya gidan. Ya gama zubar maganarsa ya kama gabansa. Hakan kawai ta jiya mata kwarjini, duk yadda ta so basar da shi ta kasa. Ina kwana? Zai zauna ya fasa, ya tsaya cak idanunsa a kanta. Shin kunnensa ne yake faɗa masa ƙarya ko dai gaishe shi take yi? Ina kwana? Ya jikin? Ajiyar zuciya ya saukar. Lafiya lau. Jiki alhamdulillah, na ji sauƙi sosai. Fatan kin tashi lafiya. Lafiya, ta faɗa idanunta kan wayarta. Kin ci abinci dai ko? Eh, ya yi kyau. Kun yi waya da Hansa'u? Ajiye wayar ta yi tana faɗin. Eh, ta ce da ni jibi za ta dawo. Allah ya kawo ta lafiya. Cire babbar rigar sai ya ajiye akan hannun kujera yana faɗin. Yau antinki ta yi tafiya Abuja tare da Ilham, bikin wata 'yar uwarta, za su yi kwana 2. Na bani shikenan, zama zai iya dame ni. Magana kike ne? Gyaɗa masa kai tai kawai. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.